Kuma maganar jinya kuma, ni lokacin da na ji labarin, na san an karanta a jaridar Almizan cewa har ya fara sa crutches yana tafiya. To ni a haka na bari. Wata rana na kira shi, sai na ji muryar shi a ƙasa ƙasa. Na tambayi shi Gwarzo Muhammad me yake faruwa, ya ce lalle lalle in taso in zo, in ban zo ba kuma baba zai yi shahada ban gan shi ba. To wannan abin ya sa na tashi na tafi Kano. Ko da na je hankali na ni ya tashi, na tashi dai na tafi. Ko da na je na tambaya ina baba, sai na ga kowa na ɓoye mu, ina yake, ina yake? Kowa dai ya ƙyale ni, sai na ƙyale su. Sai da na bari kowa ya bacci, sai na fara bi ɗaki ɗaki ina duba. To a ɗakin da na duba na farko Allah ya sa na gan shi. To ina dubawa kuma sai na ga gashi nan zaune cikin dare babu kowa a waje. Na je na yi mai sallama, ya ce wane ne? Na faɗa mai ni ne na zo. Ya ce to shi kenan. To washe gari dai nan a lokacin muka gaisa, ya ce min na faɗa makaranta da zan zo? Na ce eh na faɗa musu. Ya ce to Allah ya taimaka. To mun dai zaman jinya sosai wanda yanayi ne na ƙila ba ma daɗin faɗa gaskiya, saboda ni tun ma kafin ranar da ya shahada na ɗauka ranar zai shahada, kamar ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, dama ya shahada ne ranar Litinin. To wannan ranakun gaskiya ni ƙila duk kukan da ban yi ba lokacin da ya shahada a wannan lokacin na yi shi. Dan rana ta farko ya jikin shi ya yi baƙi, rana ta biyu ya koma yellow. To a ranar Lahadin ne kuma ya zama tafin ƙafar shi ya zama green, bakin shi ya zama green, kan shi ya zama furfura gaba ɗaya, wanda a lokacin akwai baƙi baƙi amma kuma ya koma furfura gaba ɗaya. Yana ta matsa min cewa lalle shi in tashi mu tafi gida kawai, ba shi za a yi wannan abun ba. Abin dai babu daɗin faɗa. Ni kuma a lokacin na rikice, na ce ban san menene yake faruwa ba. Na je na kirawo shi Muhammad nake faɗa mai ga abin da yake faruwa. Ya ce min to gwargwaji dai daren Lahadi wanda daren da zai shahada kenan muna tare da shi, wanda a lokacin mu biyu kaɗai ne. Ya ce in tada shi zaune, na tada shi zaune. Sai ya ce mun wai dama haka duniya take? Na ce mai me ya faru? Ya ce ya za a yi yana da rai yana da sabida jarabawa ta same shi amma a mai da shi wawa. To ni ina ta mamaki menene ya faru? Sai ya fara faɗa mun wasu abubuwa dai wanda suka shafi jinya ɗin wanda ƙila tun kafin in zo ma suka faru. Na ce mai to sai dai haƙuri. Sai na ga yana dariya. To dariyar da yake yi kuma sai na kasa gane mata me ya ce mai shi ina jin kawai da shi kenan. In ƙara kwantar da shi. Bai gaya mun shi kenan ɗin da yake nufi ba. Sai na kwantar da shi a wannan lokaci. Shi ne ƙarshen maganar da muka yi da shi, amma a lokacin na faɗa mai ni zan dawo ne saboda bana nan ya shahada. Ina kan hanyar dawowa na ma kusan shigowa gari na samu labari a wani group a WhatsApp cewa malam ya yi shahada. To kamar shi akwai wani lokaci wanda ƙila mahaifinmu ba ta da lafiya ne, ciwon rashin lafiya har da Allah ya mata cikawa. A wannan lokacin baya zama a asibiti sosai. Yana dawowa ne a abubuwa sannan ya koma. To bayan mun daɗe muna magana da ita daren da za ta rasu. Cikin ƙila kamar wasiya za a ce wadda ta bar min cewa mu tausaya wa mahaifinmu. Saboda yana cikin yanayi sosai wanda yana buƙatar mataimaki. Sannan ita ba ta tunanin za ta tashi. Ƙila ni ban ma taɓa yin magana da kowa ba sai yanzu. Sai kuma su ƙila 'yan uwana da na faɗa ma cewa lalle yana buƙatar mataimaka, sannan kuma shi Malam Hafizahullah dukkan wilaya ko kuma wani abu na biyayya mu yi mishi. To bayan ina bacci ta rasu, baccin kuma dai kamar abin da kamar mamaki ne ko wani abu, saboda baccin bai nauyi ba kuma na ji ana ta kira na, ni ban ji ba kuma wayata ba a silent take ba amma ban tashi ba. Ƙila kawai Allah ya sa ba zan ga dai cikawar ta ba ne sai ban tashi ba. To bayan ya zo da kayan abinci da wasu haka, sai na ɗan matso gefen shi. Na ce mai baba Allah ya mata cikawa. To irin reaction ɗin da ya yi shine ya bani tausayi a wannan lokacin, saboda sai na tuno waccan maganar da ta cewa yana buƙatar mataimakan da wanda yana cikin yanayin da yana buƙatar mataimaka. Sai na ga ya ja baya da ƙarfi. Ce ta rasu? Na ce mai wallahi ta rasu. Sai ya shiru. Na ce to shi kenan mu tafi. To ni a lokacin ban ma koma ɗakin ba. Kawai sai na ji ina ta tafiya na kama hanya ban ma san inda na tafi ba. Sai kawai na ganni a bakin asibiti. Na hau mashin na dawo gida. Mai mashin ɗin shi ma Allah ya sa ya sani, sai ya kawo ni gida. Lokacin na ƙila kamar na fita hankali ne ko wani abu. To irin dai yanayin da aka shiga bayan ta rasu ɗin, to gaskiya akwai abin tausayi, wanda shi yana yawan faɗa cewa wata rana da ya shigo gida zai ganta kamar gata nan wani wuri kamar nan da take kwanciya haka. Sai ya ga kamar gata nan ta zauna. Ya ce ya kasa yin haƙurin rashin ta haka. To yana yawan faɗar irin abubuwan da kamar dai jarabawa da Allah ya mai lokacin rasuwar ita waccan 'yar uwa tamu Khadija. Shi ma Allah ya jarabce shi sosai a wannan lokaci ɗin. To gaskiya ko wajen jinya ɗin ya yi min magana sosai wannan daren Lahadi, daren Litinin ɗin ya mun magana sosai akan wasu abubuwa sosai wanda ƙila izina ce za a ce gare mu da kuma sauran 'yan uwa baki ɗaya. To muna neman Allah ya ka, muna roƙon Allah ya karɓi shahadar shi, sada shi da sahibul asr waz zaman lokacin dawowar shi. Arwahuna lahu fida. Assalamu alaikum.
To sannan kuma da za a taɓa ɓangaren alaƙa su da ita mahaifiyarmu da yake da ita da shi duk Allah ya musu cikawa. Ita ta rasu asibiti, normal rasuwa irin wadda mutane suka sani, shi kuma an kashe shi. To in muka taɓa alaƙar su da muka yadda muka santa, to alaƙa ce ta adatan an san miji shine a sama ko da yaushe a al'ada da kuma ma ko a musulunci ba. So amma kuma shi baba yana da sanyin hali ta yadda ba ma mahaifiyarmu ba, har mu in muna abubuwan mu sai ya zamo dai ya dai yadda dai shi ne a ƙasan dai mu ne a sama da sauransu. In zan sau da yawa za a ce in ba da labari akan, sai in ce to a duba shi baba yana kwaikwayon su malam ne kwabo da kwabo. Wannan ni na sani. Ko in ce mu shaida ne akan haka. Yau. To maganan gaskiya in dai za a yi magana a kan shi, to zai bin wahala sosai da sosai. Saboda akwai abubuwan da suna ta zuwa amma kuma dai na kasa faɗa saboda memories ne waɗanda ba su yi daɗi ba, duk da kowa ya san cewa akwai gwagwarmaya, akwai komai da komai. Ba zai fi kyau in taɓa alaƙar su baba da su Malam Hafizahullah matsayin jagoransu. Baba ya faɗa mana cewa malam matsayin baban shi ne. Saboda ya sha faɗa mana cewa akwai lokutan da bayan waƙi'an nan ne ma wani issue ya tashi, muka yi mishi magana akan ya kamata a yi kaza da kaza. Sai ya ce shi yanzu bai da ta cewa saboda yanzu ba zai yiwu a ce baban shi yana irin wannan yanayin da ake ciki ba. Ya ce kuma ya yi wannan abun saboda alaƙan baba da malam matsayin alaƙar ɗa da uba ne. Shi ya sha faɗa mana wannan. Kuma maganan gaskiya mun ga hakan saboda ya faɗa mana cewa ko abu zai yi sai ya tuntuɓi malam, ko me ake ciki zai tuntuɓi malam. Alaƙa ƙarama kenan. Na biyu kuma shi baba wani mutum ne wanda har bayan harbin shi na san yana yawan baƙin ciki, wani lokaci har yakan yi hawaye. Ƙwalla in ji sauran mutanen Najeriya za su gane ƙwalla ko. A kan rashin samun alaƙar shi da ƙannenmu guda biyu. Da yake mu huɗu ne, to akwai biyu waɗanda mu dama mun yi rayuwa da shi kafin waƙi'an Alu, da kuma su guda biyu waɗanda ko da aka kama shi ɗayan ma ko magana ba ta iya ba. To yana yawan jin baƙin ciki cewa yadda tun da suke rayuwa ba su taɓa zama da shi sati ɗaya ba. Ba su taɓa yi ba. Sau da yawa za a yi complain akan cewa baba ba ka zauna mai magana, me yasa kaza kaza? Zai ce a bari zuwa lokaci kaza. Zai zauna zai ba da kamar yadda mutane ake cewa za a ba iyali lokacin su, to za a tsara wannan, amma kuma lallai tun da ake tsarawa ba mu taɓa samun lokacin da ni dai bayan fitowar shi daga prison ban taɓa samun lokacin da muka daɗe da shi ba sai lokacin da muke jinya shi a Kano. Duk da kuwa wasu tafiyoyin tare da ni ake yi, sannan kuma ga yadda abubuwa da suka kasance. A kwana 2 kafin a harbe shi baba, Na zo nan na same shi kaman ranar Asabar kenan. Na zo nan na same shi kaman da yamma, bai da lafiya. Amma mishi allura ya kwanta, sai na zo na taɓa shi. Na ce mishi, "Baba, ka san yanayin da ake ciki?" Ya ce a'a, bai sani ba. Na ce yanzu aka kira mu da aka kira ni daga Abuja, daga Zaria. Aka faɗa min cewa ga yanayin da su malam suke ciki kuma za a fita muzaharori da sauransu. Sai ya ce da gaske? Na ce mishi da gaske. Sai ya ce to babu komai. Saboda ya dawo daga tafiya ne ranar, sai tun a mota rashin lafiya ya kama shi. To da ya zo ya kwanta ko minti 10 ba a yi ba. Na faɗa mishi ga yanayin da ake ciki. So nan da nan dai ya tashi ya sa aka kira likita ya mishi allura. Sannan kuma ya sa kayan sanyi haka dai da yake yana jin sanyi. Sai muka je Markas aka yi zaman addu'a. Da aka yi zaman addu'a aka tashi aka fita za a yi muzahara kuma bayan 'yan uwa. So a hakan da ya dawo ya tafi wani gari, ya je suka yi program har yake faɗa musu cewa ta yiwu shine program ɗin shi na ƙarshe. Da safe aka fita muzahara. Da aka fita muzahara aka dawo, na san ma da aka dawo daga muzahara, daga can inda ya faka motan shi zuwa ya shigo cikin gida ya ɗauki kayan shi kala biyu ma ya tafi da shi. Da gudu ma ya tafi ya tafi wannan gida. Yana ta sauri dai a dai tafi Abuja nan da sauransu. Haka suka tafi, suka yi zama. Dan na san ko maganin shi bai ɗauka ba da sauransu. Ya kira ni ya ce in cin mishi, in ɗauko mishi kayan shi kala biyu da kuma maganin shi. Ya ce in ban sami zuwa ba, in ba ma wani ya tafi mishi da shi. To haka kuma aka yi. Bayan ranar Lahadi sun je Zaria an yi zama, dama ranar Asabar aka shirya za a fita. A ranar Litinin kai. Ranar Litinin ranar ya kama hanyar zuwa Abuja. Don haka ko da ya je an yi muzahara an gama. To kuma an fafata. To kuma sai ya kira ni ya ce to duk fa yadda za a yi in tabbatar da mun taso mota mun taho, saboda ga yanayin da ake ciki kuma azzalumai suna nuna cewa ba za a yi ba. Kuma shi maganar gaskiya ya riga ya gaji, duk ma abin da za a yi sai dai a yi kawai, duk wadda za a yi ta, in ji mutanen garinmu suna cewa haka. Haka mun ina cikin wanka ma sai ga na ga miss call ɗin shi ya kira. Na ji alamar wayata dai ta yi ringing a ɗaki. To ban dai fito ba da yake wanka nake. Sai ga shi ƙanina Ahmad ya zo ya ce mun ga baba ya kira. So da ya kira yake ce mana shi fa lallai an harbe shi. Kuma abin da ya sa ya kira ɗin saboda bai tsammanin zai tashi. Ya ce sannan kuma ya gode ma Allah, dama yana ta tunanin yanzu mistakenly idan aka sako malam, duk da mu yana ganin 'yan uwa wanda kowa ma yana ganin haka, yana 'yan uwa ba mu yi abin da ya kamata ba, amma dai Allah ya taimake mu ya ƙwato malam daga hannun azzalumai. Ya ce to da za a yi haka shi ba shi da wata fuska wadda zai kalli malam. Ta yiwu ko da zai kalli malam sai dai ya ta zuwa gaban malam yana dawowa amma ba zai buɗe idon shi ba. Wanda kuma na san sau da yawa yakan yi kuka akan wannan, yana addu'a akan Allah ya ba shi ko da ƙwarzane akan wannan al'amarin na Free Zakzaky. Don haka da aka harbe shi, mun ji mishi daɗi, shi ma ya ji daɗi. Saboda maganar gaskiya duk mai hankali ma zai duba haka in dai addini yake tsakanin da Allah. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ga jagoran addinin ka ba yana cikin yanayi, kai kana raye lafiya ƙalau da 'ya'yanka da kowa ma, sannan kuma a sako shi ka zo ka ce za a ci gaba da addini tare. Shi ba wannan ba fikirar shi ba ne. Kuma mu ma haka yadda kuka gan shi ya ɗauka hakan, to mu ma haka muka ɗauka, maganar gaskiya kenan. To haka dai har ta kai ga Ya faɗa mana cewa to mu taso mu taho in zai yiwu, in ma bai yiwu ba to shi dai yana neman gafara da sauransu. To haka muka yi, muka tashi muka tafi. Su Ahmad suka nufi Kaduna, ni kuma da ke an ce Kano za a taho. Daga can bayan an harbe shi da an ɗauke shi an kai shi Kuje ne, daga can kuma aka kama hanyar Kaduna zuwa Kano. To ni kuma na nufi Kano saboda na ɗauka directly za a zo, kuma ina ta baƙin cikin kai ya zamo baba ya yi shahada ban gan shi ba. Saboda lallai ga yadda reaction ɗin maganar shi yake nuna, to ba za a daɗe ba saboda jinin shi ya ƙare gaba ɗaya. Don abin da ya tsayar da mu Kaduna ma kenan, domin a ƙara sami shi jini, wanda kuma Allah ya sa ma nan aka yi aikin da sauransu. To haka dai abubuwa da dama marasa daɗi sun faru lokacin jinya. Na wasu mun san kuskure ne, wasu kuma sakacin wasu. Gashi nan dai abubuwan babu daɗi, magana gaskiya kenan. Na san akwai kuɗaɗen da ya tara ya ajiye su. To amma waɗannan kuɗaɗen na san duk wanda ya zo jinya shi, in dai duk wanda ya zo duba shi lokacin da ake jinya shi, in dai mutum ya ce mashi Abuja za shi wurin struggle ɗin, to zai ɗebi cikin kuɗin ya ba shi ya ce ya ƙara ya kuɗin mota da sauransu. Baba yana yawan faɗa cewa shi ya kai kanshi Abuja, kuma shi aka harba kuma shi ya ji zai gwagwarmaya, don haka shi zai gyara kanshi ya ɗora daga inda ya tsaya. A maganar gaskiya shi shahadar baba tana nuna cewa lallai shi mai wilaya ne. Shi ya sa ma muke ce mishi shahidin wilaya. A taƙaice kenan. Na san ya yi shahada ne ranar 5 ga watan Fabrairu a shekarar da ta gabata, kuma kamar misalin ƙarfe 4 da 'yan mintuna da ba su gaza kwata ba, insha Allah.
Ya rayuwar shi yana da yawan azumi da sallolin dare da kuma ƙarfafa mu da yin azumin Alhamis da Litinin da dai sauransu haka. Ina yi masa addu'a Allah shi karɓi shahadar shi, Allah ya sada shi da annabin rahama, kuma Allah shi sa kuma in tamu, Allah ya sa mu ma in tamu ya zo, in abun in shahada in ƙarshen mu ya zo mu cika da shahada mu ma. Kuma ina gaggawa, ina addu'a gare shi Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin da ya bar mu. Sannan kuma Allah ya sada shi da annabin rahama. Kuma sannan ina yi ma 'yan uwana gaba ɗayan 'yan uwa musulmi taya 'yan uwana jaje rashin wannan bawan Allah, da kuma 'yan uwana na jini da 'yan uwana duka dai 'yan uwana na jini da 'yan uwana na addini. Kamar jagora shi kuma ina taya shi shi ma juyayi, kuma Allah ya gaggauta ƙwato mana shi daga hannun azzalumai. Allah ya ba shi lafiya da shi da iyalin shi. Allah ya tsine masu Buhari.
Da Shahid Malam Kasim, to da kuma wasu abubuwa da zamantakewar mu tsakaninmu da kuma wasu abubuwa da suka gudana lokacin da muke jinyarsa. To insha Allahu, na farko dai ni sunana Ɗahiru Umar, kuma dangantakanmu da shi Malam Shahid Kasim, to ni ne ka bi masa. Mu biyar muke ga mahaifiyarmu, akwai yayansa, akwai wanda yake bi ma Alhaji Bature, ni kuma ni ke bi mishi, ni ne na uku ɗinsu haka. To kuma cewa in yi bayani akan zamantakewar mu, to dogon abu ne wanda abubuwa ne masu yawa haka. A taƙaice dai mun rayu da shi Shahid, dangantaka ta tsakanina da shi, ni ban san wani hakki nawa wanda ya rage bai bani ba a dangantaka ta da shi. Bisa haƙiƙanin gaskiya, ta kowane ɓangare hakkin da ya kamata ya bani, to.
To na zaman ina ƙaninsa, to ya bani. Kuma ina godiya da Allah ga wannan lamari ɗin. Musamman ina ganin an daɗe ana tafiyar da al'amarin haraka a unguwarmu ko kuma a gidanmu, gidan da muke a cikin gari kamin waƙi'a. Tuntuni ana zuwa, tun ma ba shi ke jagorancin 'yan uwa ba. To ana haɗuwa, ana haraka abin ga haraka, abin da ya shahi al'amarin haraka. To amma ba da ni ake yi ba. To shi ya yi ƙoƙari da yake waɗanda ke zuwa wajen shi a nan muke kwana tare kuma tare da su 'yan uwa kamar su ga sannan su Aminu Gusau ba su yi tawaye ba da su duk a nan wuri guda dai ake haka. To shi ya yi ƙoƙari in safiya ta yi su za su je wajen al'amarin haraka, mu kuma za mu je wajen al'amarin mu da yake babanmu shi ɗan kasuwa ne haka. To za mu je wajen al'amuranmu. To shi dai ya ƙoƙari ya ga sai da Allah ya ƙaddari ya gane ni cikin wannan haraka ɗin. To ina godiya da Allah kuma ina godiya gare shi ƙwarai da yake shi ne sanadin da ya sa ni fahimci wannan haraka. To saboda haka dangane da kuma abin da ya shahi zumuntar gida, to ina ganin duk wanda ka yi fira da shi a gidanmu, mu 25 da waɗanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da waɗanda muke uba ɗaya, mu 25 mahaifinmu ya bari. To waɗanda an raye da za ka je ɗaya bayan ɗaya ka yi hira da su, to za su gaya maka irin wanda na ce maka da izinin Allah za su gaya maka ba wani wanda yake da ƙurji da shi ko kuma wani ganin laifi a gani, ya tafi da kowa lafiya lau. Saboda haka shi ne ɗan taƙaitaccen jawabi wanda zan yi akan abin da ya shahi zamantakewar mu da shi. Sannan sai abu na biyu, aka ce in yi magana akan abin da ya faru na shahada shi. To lokacin dai ni na yi niyyar in bi shi lokacin da za yana Abuja, wannan fitar da ya yi. Na yi niyyar in bi shi, Allah bai ƙaddari ni bi shi ba. To sai ni ce bayan kwana ɗaya da tafiyansu, to insha Allahu zan shiga mota haya in je wajen wannan struggle ɗin. To kuma bayan kwana ɗaya da tafiyan shi ɗin, ina kan hanya na kai Funtuwa. To sai mahaifiyarmu ta kire ni ta ce mini mallam ya kira ta ya ce an halbe shi, da gaskiya na ko ba da gaskiya ne ba. Ni ce to ni ga ni kan hanya zuwa Abuja ɗin amma ina Funtuwa a yanzu, amma ta bari in buga. To ni buga waya waɗanda suke tare da shi, akwai Buhari Abdullahi wanda ake ce ma Buhari Dole, bai ɗauki wayata ba. Akwai wani malami, bai ɗauki waya ba. Sai ni ƙoƙarin buga shi waya shi malam ɗin, sai ni buga. Ta yi ringin so biyu ba a ɗauka ba. Ga na uku da na buga sai shi malami ya ɗauka, yake cewa wa ke magana? Na gaya mishi ni ne ke magana, ga abin da na samu labari. Yake ce mini eh, gaskiya ne. Na ce mishi to yana raye ko bai raye? Ce mini yana raye. Na ce mishi to yana tare da ku ko dai shina hannun su jahiliya? Ya ce mini a'a, shina hannunsu. Amma suna wani wuri yanzu inda ake ƙoƙarin a yi treating ɗi ne da bi da sauransu. Na ce zai yi in yi magana da shi ka taimaka min? Ya ce to la akwai wahala yanzu ya bani, amma ba don bai iya magana ba, amma dai akwai wahala ya bani in yi magana da shi. To ana cikin haka kuma sai bayan na kashe sai na buga ma shi Gamawa. Akwai wani ɗan uwa Gamawa a Abuja. Ni kira shi ni ce don Allah ko zai, ya ce eh lalle suna tare da malam, suna tare da malam, an halbe shi kuma yanzu suna kan hanyar zuwa waje ne. Ni ce to yana raye? Sai ce mini eh, yana raye, kuma ma in ya zo zai ƙoƙari ya bani in yi magana da shi. To kuma da ya je ya yi ƙoƙari ya bani na yi magana da shi. Yake ce mini eh lalle. Ni ce mishi to ina kan hanya gani ko Zaria ban isa ba, ina iya zuwa in same ku? Ya ce mini a'a, in dakanta a Kaduna, don ya ji an ce za a ɗauke shi a wuce da shi Kano. Nan wurin ba aiki za a yi mishi ba, za a ɗauke shi a tafi da shi a Kano. Ya ce saboda haka in dakanta, ba sai na je Abuja ba, ina iya kwana Kaduna, gobe da sassafe sai in tashi in wuce Kano.
To shine na je Kaduna ni kwanta, ina ta dai contact da su waɗanda a tare da shi, muna labari, suna gaya min yanayin da suke ciki. To sai da kanshi shi ya bugo mini waya, sai ce mini ina nan Kaduna, ce ya ce to ya ce in tafi Kano, kada in dakanta, kada in wuce Kano, in tsaya nan Kaduna tun da sassafe, shi zai gaya mini ina yake, sai in je in same su a wajen. To kuma haka aka yi, ya bugo mini kamar ƙarfe 7 na safe, sai ya ce mini in ga ɗan uwa Nasiru Tsafe in buga mishi waya, zai gaya mishi ga wurin da suke. To haka aka yi, muka je muka same shi yanayin da muka same shi a nan Kaduna. To a nan dai ne aka yi mishi aikin da aka yi mishi. Bayan an yi mishi, an yi kwana 2 ne ko 3 haka da yin aiki ɗin. To aka cira ta daga nan muka je Kano. To daga Kano an sabka wani wuri ne gidan wani ɗan uwa, sai zamana ya kasance wurin da za a jinya nashi wurin bai dai kamata a ce nan ne ake jinya ba. To sai aka canza zuwa ga wani muhalli haka, wanda a nan ne muka je muna jinyar shi. Kullum akwai likitoci da 'yan nasin waɗanda aka yi attaching, suna zuwa suna diba ƙafar shi da menene da sauransu. To muna haka. To abu uku ne suke girgiza ni game da al'amarin shahadar shi. Na san ana batun a fita da shi waje ne da sauransu. To daidai irin wannan lokaci kamar kusan la'asar ya kire ni ya gaya mini cewa yana son mu ɗauko shi mu kawo shi a Sokoto domin yana son ya yi bankwana. To shine nake gaya mishi Sokoto, ya ce eh. Ni ce mishi to ni ina ganin zuwan ka Sokoto haka bai yi ba, saboda ɗorin gada aka yi kan dan aje Sokoto wannan abin yana iya koma tashi. Sai ke cewa a'a, ai motar nan za a ɗauko ambulance irin wadda aka ɗauko shi daga Kaduna aka kawo shi, yana so ne ya je ya yi bankwana da su saboda gashi tafiya zai yi. Gaskiya da bari ka yi, duk wanda kake so ka yi bankwana da shi ka bari mu je a ɗauko su, sai su zo nan sai su yi bankwana da kai, ya fi a ce a je a ɗauke ka a kai ka Sokoto a ce a dawo. Sai yake ce mini to in dai kira mishi Ibrahim Almustapha. To da ni kira mishi Ibrahim Almustapha, sai Ibrahim Almustapha na gaya mishi ga abin da ya ce, amma in ma dai haka ne wada yake nufi zai yi ma magana irin maganar da ya mini, to Allah kada ka ƙarfafa a je da shi Sokoto, ka bari dai duk wanda yake so. To kuma Ibrahim Almustapha ya je mishi magana kuma the same haka ya ce. Ya ce yana so a ɗauke shi a kai shi Sokoto ya ban kwana. Ibrahim Almustapha ya ce a'a malam, ka bari a je, ka gaya mini duk wanda kake so a kirawo Sokoto ya zo, ni zan ba da mota a je a ɗauko su. To shi kenan sai ce to zai gaya mini. Sai Ibrahim Almustapha ya fita, sai ce to yana so a ɗauko mishi mahaifiyarmu, sannan kuma yana so a kira already Alhaji Bature yana Abuja wajen struggle, sun bugo mai waya sun ce za su zo. Ya ce to Alhaji Bature ya ce zai zo, to yanzu waɗanda a Sokoto a kira mini mahaifiyarmu, sa'an nan a ɗauko ita wannan yarinya Fatima wadda kuka yi fira da ita, ƙaramar 'ya'yan shi, da Hamid, yadda lissafa 'ya'yan shi da ƙanwanmu mace haka. Ya ce yana son a ɗauko su, suna yake so ya yi bankwana da su. Already shi Muhammad da Ahmad suna can tare da mu, waɗannan da ba su can ya ce su ne yake so a ɗauko ya yi bankwana. To kuma cikin ikon Allah aka ba da mota aka zo aka ɗauko su, suka zo suka gaisa da shi. Ranar ma da za su komawa sai suka ce ba za su komo ba, za su kwana, domin sun ga irin tsananin ciwon rashin lafiyar shi haka, suka ce za su kwana. To shine bayan sun kwana, safiya ta yi za su wuce, sai ce a kire musu su duk ɗaya bayan ɗaya. Sai aka kira su, sai ce musu to shi tafiya zai yi, Kuma su yi mishi addu'a kuma su yi mishi gafara don za su wuce. To sai ɗaya mahaifiyarmu take ce mishi, to su za su wuce, amma ni ba zan wuce ba, zan tsaya sai na ga tashin ku. In kun tashi filin jirgi, to ni daga baya ga Ɗahiru nan sai mu koma tare da shi, saboda na ga baka cin abinci. Ina don bai cin abinci sosai sosai haka, ita da ta zo ta ba shi abinci sau biyu kuma ya ci. Ta ce sai na tsaya na ga kana cin abinci sannan zan wuce. Sai ce mata a'a, ki yi haƙuri kawai ki koma waki. To sai su dai da annan suna gwai. To sai sa aka kira mai yaro Hamid, shine ƙaramin yaron shi. Sai ce mishi ya komo gaba gare shi haka. Sai komo, sai ya ɗauki hannu ne haka, sai ya ba yaron Hamid, ya ce mishi, zan wuce, ku yi mini addu'a sai na dawo insha Allahu zan wuce, ku yi mini addu'a, ku yi mini gafara. To sai ya bayan ya saki hannun Hamid ɗin sai ya kwanta. Ko da ya kwanta shi ne sai suka fito, muka rake su wajen mota suka wuce. To bayan sun wuce, ina ganin kwana ɗaya ne ko biyu da wucewarsu, sai wannan lokacin tsananin rashin lafiya ya yawa, sai aka ce a sanar da likitan shi da ya mishi aiki a Kaduna. Sai aka sanar da likita ɗin, aka ce akwai buƙatar likita ɗin ya zo. Likita ɗin ya taso ya zo da sassafe, bai iso ba sai bayan azahar zuwa la'asar. Ya zo ya diba ƙafar shi, bayan ya diba ƙafar ya ga lafiyar talau, har wasa ma ya yi da shi Shahid suna magana, yana cewa to ga ƙafarka ta ciki. Ya yi mamaki irin wanda aka samu, don a lokacin da aka harbe shi suna zuba, suna wurin da ya hude suna zuba bandage guda biyar guda biyar. To amma sai ya kai yanzu guda da rabi ake sa, saboda damar da aka samu yana cikewa. To ya diba sai da ma ya mamaki, ya yaba masu 'yan nursing ɗin da suke wannan jinya ɗin cewa lalle sun bi ƙa'idodin wanda ya ce musu, don gashi ya cike haka. To bayan ya fita, likitan ya ce akwai buƙatar a je a ɗauke shi a maishe shi waje ne, saboda irin bai cin abinci da sauransu. Yana mamakin irin wadda ƙafa ɗin take, ta samu sauƙi amma ga jikin nashi babu alamun sauƙi haka. To shine ya ce zai je ya zai wuce. Muka yi mishi rakiya ya wuce. To bai kai ya ce a ƙara mishi jini kamin a ɗauke shi a je da shi wurin shi a ƙara mishi jini, sannan da safe a ɗauke shi a kai shi. To muna magana waje ta yadda za a kawo jini ɗin a je a sa mishi. To kawai akwai wani ɗan uwa Hassan Kalhu, tare muke jinyar shi, yana can ciki. Sai sheƙo da gudu haka, sai ce muna mu zo mu gani, mu zo mu gani. To ko da muka zo muka shiga cikin ɗaki mu sai muka isko shi malam normal, ba mu ga wani abu dai wanda ya kaso mu zo mu gani ba. Sai muka ce menene kake so mu zo mu gani? To sai ya ce mini wallahi lokacin da ya fito ya kira mu ya ga kamar yanayin mallam ya canza. Ya ce ya buɗe, ya ce ya falka, ya ce mishi su wane sun ka zo. Ya gaya mishi cewa likitan da ya maka aiki ne Kaduna shi na ya zo ya fita. Ya ce mishi okay. Ya ce to yanayi ya ga ya canza. To ko da muna nan tsaye the same muna tattaunawa, to sai zamana irin wanda ya gani, sai zamana kuma shi fuskar ɗin malam mun koma ganin haka nan. Sai zamana ya buɗe idanu ne haka, ya dibi duk wanda a nan kamar yana ganin mu haka, sannan kuma ya koma ya kwanta. Likitan yana tsaye, wani Dr. Abubakar, likita nashi guda. To shine Dr. Abubakar ya taɓa lumfashinsa, ya danna ya taɓa ko ina nashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ce muna lalle Allah ya amshi bawansa. To a taƙaice wannan abin gaisawar da ya yi da shi wannan yaron Hamid Irin yanayin da na ga tashi ya gaisa da shi, da kuma irin yadda ya kira ce a zo a ɗauko mai mutane su yi ban kwana da su, 'yan uwan shi. To wannan abin duk ni tuna shi yana girgiza ni, kuma yana nuna mini cewa ashe ni ne ke dibin tafiya ce, shi ya riga ya san zai koma ga rahama Ubangiji ne. Wannan abin yana girgiza ni duk lokacin da ni abin. Da fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi uzurinsa, ya karɓi shahada shi. Mu kuma da annan in rayuwarmu ta zo ƙarshe, Allah Ubangiji shi sa ya ba mu shahada karɓaɓɓa. Sannan jagoranmu da a hannun azzalumai, Allah Ubangiji ka ƙara ba shi lafiya da shi da mai ɗaki ne, ka gaggauta ƙwato mana shi daga hannun azzalumai. 'Yan uwa na ko'ina da a tsare, Allah ka gaggauta ƙwato mana shi. Mu kuma da annan waje, Allah ka ba mu sabati, ya sa ƙarshen rayuwarmu ita ce shahada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Da to tsakaninmu da mallam babu wani abu na muni sai alheri gaskiya tsakaninmu da shi da mu har ɗiyanmu ko. Babu wani abu wallah wanda ya kamu da ɓacin rai, babu shi. Duk abin da muka biɗa duniya gwargwado dai, in dai shi na da shi muka kawo koken, wallahi shi na shahe mana hawaye. Sai abin da bai da. Ya fito ya kawo Allah ya saka. Ba mu san wani abu nashi wanda ya kamu na babu shi wallah, sai alheri. Sai alheri. Mun ka rasa shi kuma mun yi baƙin ciki, daga dai mun tuna kuma Allah shi ka yi. Allah shi gafarta mai, shi mai rahama, ya sa mai hukuncin barzahu, mu kuma ka isa mana ga tamu.
Ni da shi babu matsala, ubanmu guda da shi, ni abban babbansu. Dan da shi iyaka tun shi na yaro, in muka tashi muyi wasa muyi komi, in sahiya ta yi mu tashi mu tafi makaranta. In mun ka dawo kuma muyi ta wasan mu, haka mun ka tashi. Komi bai mana ba, ba mu yi ba. Allah shi gafarta mai, ya ba shi kyauta makoma aljanna. Allah shi yi mai rahama. Komi mun ka tashi wallahi shi ne mana gwargwado. Abu abin da muka yi mai, Allah ya mai rahama. Addu'a ta muka yi mai kuma Allah ya shirya mu, ya shirya iyali, ya shirya jama'an musulmi duka. Allah shi ba mu zaman lahiya da su.